Barkanku da zuwa tashar AMD, ashe dai tsugune bata ƙare ba, in ji mai wasa kafar gudu. Lalle babu shakka Murja ta sake fitowa ta yi wata magana wanda mutane suke ganin cewa wannan magana ɓaramɓata mace wanda ta haɗa kafatanin 'yan Najeriya take kalubalanta su akan lamarin kama su fofotu. To kafin ne mu je cikin labarin tsindin gadangadan da kuma jin mai Murja take cewa, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran wanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Hakikanin gaskiya Murja a TikTok ta fito ta yi wata magana wacce take ta shafi 'yan Najeriya ga baki ɗaya, yayin da ake ganin cewa kamar akan su Mr. Popotu ma take wannan magana. Tunda dai sai da tasu ta taso sannan ta taso da wannan magana. Yayin da take ƙara gargaɗin mutane da cewa a guji yin fasfot na ƙarya wanda ake so a fita wata ƙasar, wanda kuma an san cewa fasfot ɗin nan ba garanti ba ne. Haka zalika duk wani abu da ya saɓa wa dokar ƙasa a guji yin sa idan dai har an san ana so a zauna lafiya kenan. Yayin da ta gama wannan bayani nata da wuya kuma sai mutane suka yi mata comment akan wannan bidiyo nata da ta saki akan ganin cewa dan Mr. Popotu ta wannan al'amari, domin ganin cewa an san cewa suna tare da Mr. Popotu, kuma tana jan hankalin mutane akan su masa shiga taitayin su, duba da cewa shi kan Mr. Popotu bai tsallake wannan hadari ba. To sai dai kuma ita Murja ta bada amsa kamar haka da cewa da wani bidiyon akan wannan lamari. Hakikanin gaskiya duk masu ganin cewa dan Mr. Popotu ko kuma da shi Ola of Kano ne wannan al'amari, to ba haka bane. Su duba da cewa ko da ba a kama su ba, lalle babu shakka wannan bayani yana da amfani a gare mu, saboda mai taka tsantsan, haka zalika mu doka. Ko kuma su Mr. Popotu an san cewa sun ma aikata laifi. In dawo maganar tasu idan maganar tasu kuke so in dawo. An san cewa su Mr. Popotu sun aikata laifi, amma kuma ya dace a ce mu muna 'yan matsayin mu 'yan ƙasa Najeriya mun haɗa kanmu wajen fito da su, duba da cewa su ma yanzu haka ya zama izina a gare su, haka zalika akan 'yan baya su ma ba za su sake ƙoƙarin aikata wani laifi kwatankwacin irin wannan ba, tunda dai sun san cewa duk dokar da aka taka to babu shakka za ta taka mutum fiye da irin takon da hiko ya yi mata. To amma dai lalle babu shakka sun Mr. Popotu yanzu haka suna hannu, amma kuma me ya kamata mu yi? Kamata ya yi mu ƙoƙari mu haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen ganin cewa sun fito, duba da cewa hakan da aka yi to lalle babu shakka an tauna aya kuma tsakuwa ta firgita. Yayin da aka kama su Mr. Popotu ɗin, to kuwa kaga zai shafa wa kansa ruwan sanyi wajen ganin cewa ya je zai aikata irin wannan laifi. Lalle babu shakka wannan babbar ta'asa ce, amma kuma ana yin babbar yafiya a dangane da babbar ta'asa. To irin roƙon da nake wa al'umma 'yan ƙasa Najeriya kenan, sun Mustapha Foto sun gane kuskuren su, ya kamata a ce an sake su wajen ganin cewa su ma an hukunta su akan laifin nasu. To babu shakka an kai wannan lokaci kuma an kai wannan mataki wanda dama su ma yanzu haka ba za su ƙara aikata laifin ba, kamar yadda na gaya muku a baya. Lalle babu shakka Murja ta roƙi alfarma a wajen gwamnatin Najeriya wajen ganin cewa ta fito da su Mustapha Foto, tunda ta ma yi la'akari da cewa su inda su ne 'yan ƙasar Nijar aka kama wani mutumin su a nan ƙasa Najeriya, babu shakka yanzu suna can suna bita da kulli wajen ganin cewa an fito da shi. Ballantana ma mutumin da ya zama celebrity a ƙasar, lalle babu shakka zaka ga suna ta ƙoƙari wajen ganin cewa shi wannan mutumin ya fito, ko da ma ya aikata laifi, tunda dai Allah subhanahu wata'ala ma akan aikata mai laifi, manyan laifuka ma kuma ya yafi. Babu maganin yafiya kuma sarkin yafiya, ko da dai shi ma ya halicci yafiyar gabaki ɗaya sama da Allah subhanahu wa ta'ala. To tunda dai mun san shi ya halicce mu kuma ya halicci yafiya, ya kamata a ce mun ɗauke ta ta zama aƙidan mu, tunda Allah yana son mai yafiya. Haka zalika annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya dogon fishi, shi kanshi ma ba a ce yana fishi ba gabaki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi baya fishi. To ya kamata muna al'umma samu ma mu kamanta irin abubuwan da yi a rayuwarsa. Don haka mu yi haƙuri a wajen ganin cewa an fito da su Mustapha Hudu ɗin. Wannan laifi ne suka yi, babban laifi. Na fara da gaya muku cewa wannan abu da suka yi ba abu bane wanda ya dace, kuma ni ma na ja kunne akan duk wani wanda zai yi. Ya kamata kuma mu kasance muna kiyaye dokoki. To don haka yanzu ina roƙon alfarma akan a fito da su Mustapha Foto ɗin, tunda sun san sun aikata babban laifi kuma mu ma mun sani. Haka zalika izina ga duk wanda zai aikata. To irin kalaman Murja kenan a jiya, sai dai kuma ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mai inganci wajen ganin cewa mai yan comment za su ce, wajen ganin cewa ita kuma ta ƙara harsala ta fito ta yi wata maganar, shin mai muhimmanci za ta yi ko kuma ba mai muhimmanci ba. Ta Here MD TV Hausa tana.